Assalamu alaikum rahmatullah ‘yan uwa, sunana Sayyid Ahmad Keke, ina ɗaukacin al'ummar musulmi fatan alkhairi, Allah ya taimake mu baki ɗaya. Kuma darasin da zan koya mana yau shine zan nuna mana wata hanya wata ta baka dama ka binciko dukkanin sirrin mutum ta namba wayarsa. Zarar ka mallaki namba wayarsa, za ka gano wane ne shi ta hotunansa, dukkan hotunan da yake amfani da shi a cikin wayarsa za ka gan shi a cikin wayarka. Idan ka ga dama ka iya saving, idan ka ga dama ka iya gani. Sannan kuma wannan application ko in ce wannan hanya ta baka dama ta cikin hotunan nasa ko ta cikin profile ɗin nasa, za ga idan yana Facebook ko kuma WhatsApp ko kuma idan yana Telegram ko wani social media, za ka gan shi a ciki. To duka wani social media da yake yi, kowanne iri ne, inda ya ɗora hoto, to wannan application ɗin zai nuna ma ko in ce zai sanar da kai kan cewa wannan namba an ɗora hoto ko kuma an ɗora sabon hoto. Da zarar ka buɗe, za ga wanda ya ɗora wannan hoton. Wannan application yana da matuƙar amfani. A sau da dama mutane da yawa suna son kawo wannan hanyar, to akwai abubuwa ko in ce dalilai da yawa wanda ya sa bana nuna irin wannan hanyoyin. Kan yasa na ce yau bari ne darasi, domin akwai wadda ta yi min tambaya ta cewa akwai wani bawan Allah suna waya da shi, to ta rasa wane ne, amma ta sa inda yake, to tana so ta ga asalin hotonsa. Ni ne take tambaya ta yaya ta ga hotonsa, shin za ta iya tracking ɗin number wayarsa ta Facebook? Na ce eh, ƙwarai ana tracking ɗin number waya ta Facebook domin ka gane wa yake amfani da wannan number. Shi yasa na kawo wannan hanya ba tare ka amfani da Facebook ba, saboda na san akwai wanda ba su amfani da Facebook. Na kawo wani application wanda aka ɗora shi a wayarka. Bayan ka ɗora, da zarar an kira ka da number waya ko kuma idan ma kuna chatting da mutum, za a dukkanin hotunan da yake a cikin wayarsa, dukkan kalar hoton da yake amfani da shi na ɓangaren Facebook ne ko kuma ɓangaren dukkan wani social media, za a gan shi a cikin wannan application din, kowace irin namba da yake da ita. Sannan kuma ko da mutum ya kira ka sabuwar namba, ita ma nan za ta faɗa ma profile ɗinsa. Bayan ka buɗe, za ga hotunan da yake amfani da shi da kuma dukkan wani tracking ɗinsa idan kana so gane a inda yake. Hakikanin gaskiya wannan application ɗin yana da matuƙar amfani, sannan kuma yana da matuƙar abin mamaki. Shi yasa na ce bar na koya dukkan wanda yake bibiya ta dare da rana, domin ya ga dukkan wani abu da yake buƙata na ganin cewa idan an kira shi da na sabuwar namba kuma yana so ya ga hoton wani ko ya ga hotunan da yake a cikin wayar wani ta ɓangaren namba wayar sa ba tare da shi wancan ya sani ba, kan zai sa zai ba shi dama ya binciko dukkanin hotunan sa da kuma dukkan wani location ɗinsa. Saboda haka ku bi mun bidiyon tun daga farko a ƙarshe. Kafin mu ci gaba da darasin mu, ina roƙon duk wanda bai mana subscribe ba ya taɓa mana alamar subscribe, sannan kai mana like, sannan ka tura abokananka a dukkan inda suke chatting, WhatsApp, Facebook, Instagram, Telegram, Twitter. Nagode. Da farko, kamar da muku bayani a farko, shi wannan application din zai baka dama ka binciko dukkanin sirrin mutum na hotunansa da dukkan wani social media da yake ta number wayarsa, kuma ba tare ma da kai saving din number sa ba. Sau da dama za ga dukkan darasin da nake a baya, sai ka shiga website ko kuma ka shiga wata browser, mun shiga website ko kuma wani application, sannan sai ka tura wancan wani link ko kuma wani abu, sannan ka gano sirrin sa ko kuma location ɗinsa ko kuma wani abu da yake buƙata. To wannan application din zai baka dama ba tare da ka tura wancan wani link ba, sannan kuma shi wancan ba tare da ya sani ba, za ka yi tracking ɗinsa. Sannan kuma da zarar ka mallaki number sa, ka shiga, zaka ga dukkan wani hotuna da yake amfani da su na social media sa, sannan kuma da na cikin wayarsa. Saboda haka za mu fara darasin. Da farko abin da mu shine za a je muku link na application on description da wajen comment. Saboda haka sai ku duba gurare biyun, za ku ga na ce ga link na application din, sai ku taba, sai ku download na application din. Wanda idan suka duba gurare biyun ba su ga link din ba, za su je Play Store su download na wani application wanda ya nuna muku sunansa yanzu.
Bayan ka shiga Play Store, za ka search na application mai suna Icon Caller ID Call and Phone Contact. To amma ko icon ɗin ka rubuta zai kawo ma wannan, sai ka downloading ɗinsa. Kamar da kuke gani, ni ina amfani da shi. Saboda haka bayan ka gama download ɗin shi, sai ka taba, sai ka buɗe application ɗin kamar haka. Bayan ka buɗe application ɗin, zai nuno ma nan. Bayan nan za ga ƙasa ya nuno "Get start", to kawai sai ka taɓa. Bayan ka taɓa, sai ka jira zai buɗe. Bayan ya buɗe a nan, sai ka kunna gurare biyun nan. Bayan nan sai ka taɓa allow. Duk ne nuno ma allow, sai ka taɓa nan ma sai ka kunna. Bayan nan zai kawo ka nan again, sai ka taɓa gurin nan, sai ka kunna ga "Allow display over other apps" nan, to sai ka kunna. Bayan ka kunna, da kanshi zai koma cikin application din. Bayan ya koma ƙasa, za ka continue, to sai ka taɓa continue. Bayan nan a nan sai ka sa number wayarka. Bayan ka sa number wayarka, sai ka taɓa connect ɗin nan. Bayan nan sai ka jira zai buɗe. A nan za ga zai turo ma da verification cewa wannan number wayar taka ce. To.
To bayan ya turo ma, za ga ma ya kirawo ka ko kuma a turo ma da notification, sai ka sa a wancan wajen. To ni na abin da ya sa ya nuno min kawai directly, kai ma zai iya nuno ma, amma zai iya kiran ka ko kuma zai iya turo ma da verification, sai ka sa a wajen inda ya nuno ma, za ka sa code din. Anan sai ka sa sunanka, nan kuma sama sai ka sa hotonka. Bayan nan sai ka taba "This is me" ɗin nan. Bayan ka taba, sai ka jira zai bude. Bayan ya bude directly, kamar da kuke gani anan, za ka ga yana searching din dukkan waɗansu sabon hotuna wanda dukkan wanda wata number waya take a wayarka, kai saving number ta ko kuma baka yi saving ba, gaba ɗaya za ka ganta anan. Ya bude maka shine kan da application ne yake. To abin da aka yi, zaka yi la'akari da waɗansu abubuwa guda uku: akwai history, sannan kuma akwai home, sannan kuma akwai photos. So wannan shine a home din, shine dukkan wata number da ka fiye amfani da ita ko kuma kai waya da ita, shine ta nuno ma nan kenan. Sai dai idan kana so dukkan wata waya sabuwa, number waya sabuwa, ko kuma number waya da kuka waya ko wata waya number waya daban, shine aka taba history ɗin nan. Kana taɓa history, za ga dukkan wata sabuwar number da aka kira ka da kuma number wayar da ka kirawo, za ganta anan. Ita ma nan za ka iya buɗe ga hotunan mutum ko kuma ga kan wani social media da yake amfani da shi. Sannan shi wannan photos din shine da zaran mai number waya ɗora hoto a social media sa, shine zai sanar ma kan cewa an ɗora sabon hoto. To abin da aka yi yanzu, misali idan kana so ka binciko ko kuma ga hotunan mutum, abin da aka sai ka nemo number waya da yake so ka nemo ko kuma ka duba hotunansa. Sai ka nemo number waya da yake so ka binciko ko ga hotunansa. To anan yanzu misali zan nemo. Bayan ka nemo, kamar da kuke gani, kawai sai ka taɓa number wayar. Bayan ka taɓa number wayar, zai nuno ma da yawa. Shin kiran number wayar zaka ko kuma zaka tracking ɗinsa ne, ko kuma ka yi chatting ɗinsa, ko kuma ga profile ɗin shi na Facebook, ko kuma zaka yi chatting da shi ta WhatsApp, ko kuma kana so ga hotunansa? To abin da aka yi, sai ka taɓa na tsakiyar nan a hoton alamar mutum ɗin nan. Kana taɓa shi ne zai buɗe ma nan. Bayan ya buɗe ma duka anan, zai ƙara tambaya ka me kake so ka buƙaci da wannan mutumin. Zaka kirawo sa ne kuma ya ka tracking ɗin shi, ko kuma zaka ga dukkan wani hotunan sa, abin da ya danganci Facebook, ko kuma zaka chatting da shi ta WhatsApp. Anan idan kana so ga hotunan sa, shine a can sama za ga an nuno photos, ko in ce an rubuta photos. To sai ka taɓa photos ɗin. Kana taɓa photos, shine zai nuno ma nan. Bayan ya nuno ma, sai ka jira ya gama searching. Yana gama searching, za ga dukkan wani hotonsa, ko da ko guda ɗaya ne ko kuma da yawa, zaka iya ganin hotunansa. Ta wannan hanya ce ta baka dama ka ga dukkan wani mutum ko ka ga sirrin mutum ta wayarsa ko wance ta namba wayarsa. Haka zalika bayan ya nuno ma, za ga dukkan abin da ya dangance sa, hotunansa ne ko kuma an yi tagging ɗinsa a Facebook, ko kuma ya ɗora wannan hotunan, za a gan shi anan. Wanda zaka idan kana so ga sauran hotunan sa kuma sauran bayanan sa ta bangaren Facebook, a sama za ga "Find more photos" nan, to sai ka taba. Kana taba shi ne zai kai ka kan profile din shi na Facebook na, za ga dukkan hotunan sa da kuma dukkan wani hoto da ka tagging din sa. A nan wannan hanya ta baka dama ka binciko sannan kuma gano wa kake waya da shi, kuma wani ne yake kiran ka, ko kuma wannan number waya ta waye, ko kuma kana so ka gano hotunan mutum ko ka gano wani irin hoto yake amfani da shi a wayarsa kuma sauran social media sa. Wannan hanya za ka bi, kana bi shi na ga hoton sa. Yanzu misali ko da a ce mutum ya ɗaura hoto, idan kana da number sa, shine anan za ga photos nan. Kamar da kuke gani, za ga hotunan suna karuwa saboda mutane suna amfani da social media suna ɗorawa. To kawai kana taɓa photos nan, shine ga dukkan wani wanda kake da number sa, idan ya ɗora sabon hoto shine zai sanar ma anan. Kamar yadda kuke gani, za ku ga mutane da yawa ko in ce abokanai na a yanzu yanzu sun ɗora hotuna da yawa. To abin da aka yi kawai, idan kana so kai save ɗin hoton, zaka anan ya nuno ma. To bayan nan kawai zaka iya taɓa shi ma nan ka ga hoton, sannan kuma ka screenshot ɗinsa. Da zarar ya ɗora wannan hoton, shine wannan mutumin ko in ce wannan application ne sannan ma akan cewa wannan mutumin ya ɗora hoto. Sannan kuma zaka iya taɓa history ɗin shi ma. Idan mutum sabuwar namba ce ba gane mai ita ba, anan zai iya fito ma da sunan mutumin ma. Bayan ya fito ma da sunansa, zaka iya taɓa ka nemo hotonsa, sannan kuma ka nemo wane ne shi da kuma tracking ɗinsa. So zan ba ku haka saboda kada bidiyon ya tsaye, amma da akwai abubuwa da yawa wanda application ɗin yake yi. Zaka iya tracking ɗin mutum, zaka iya chatting da mutum ta number wayarsa. Kana shiga cikin nan, zaka je ka taɓa ka chatting da shi, sannan kuma ga hotunansa, dukkan wani hotuna da kake bukata ka ga hotonsa, kamar yadda kuke gani, ko in ce kamar yadda nuna muku. Saboda haka kada ku manta taɓa mana alamar subscribe, sannan ku mana like, sannan ku mana share. Nagode.